Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu, kashi na 5. Labarin da marubuciya Zainab Muhammad Yusuf Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp Group dukkaninsu da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka gaya muku. Fatima ta zauna ta yi ta jero wa Ahmad addu'o'i kala-kala. Bayan ta gama ne ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya duba ga kukan da yake ƙoƙarin kubce mata. Yayin da Ahmad ya lumshe idanu yana mai jin maganganunta na ratsa zuciyar shi. Farin ciki na mamaye ran shi. Sosai ya ji daɗin addu'o'inta ta yadda ba ta zato. Hakan ya kuma ƙara mata ƙima da girma a idanun shi. A sanyaye ya ce, Fatima, ki daina kuka domin komai ya zo ƙarshe. Insha Allahu gobe za ki ga abbanki a raye cikin ƙoshin lafiya, ki bar komai a hannuna, insha Allah ba za ki yi da na sani ba. Hanki ya miƙo mata. Ta sanya hannu ta karɓa tana mai goge fuskarta da shi. Tsananin ƙamshin da taushinsa ya sanya ta lumshe idanu. A hankali take shaƙarsa na wani lokaci kafin ta ce, na gode ya Ahmad. Duk da babu wata kalma da zan yi amfani da ita wurin yi maka godiya, wacce za ta kasance kwatankwacin abin da kai mun a rayuwa. Murmushi ya ce, babu komai Fatima, yanzu tashi mu je in sauke ki a gida ki kwana da shirin haɗuwa da Abba gobe. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Dariya Fatima ta yi wanda ta bayyana fararen haƙoranta ta ce, Hakika yau ce ranar da ya dace da ya kasance mafi mahimmanci a gare ni. Ta ya zan iya rintsawa ya Ahmad? Ai bacci bai ganni ba domin raya daren yau zan yi wurin miƙa godiyata ga Allah. Furucinta ya yi masa matuƙar daɗi da ya sanya shi yin wata ‘yar ƙaramar dariya ya ce, Fatima kenan, mu je dare na yi. Tafiya suke yi sannu a hankali har suka ƙarasa wajen parking lot ɗin. Juyowa ya dube ta kafin ya ce, za ki iya driving? Gyaɗa masa kai ta yi a sanyaye a ranta tana faɗin, ko mutuwa zan yi a shirye nake da na kwatanta maka halaccin da kai min, balle kuma wani driving. Tsayawa yana duban ta na wasu 'yan sakanni ba tare da ya ce komai ba, duk da ya ji furucinta, wanda a tunaninta ta yi shi ne a cikin ranta. Kiɗin motar ya miƙa mata ta sanya hannu ta karɓa, direbin take yi a hankali. Cike da ƙwarewa yayin da waƙar Michael Jackson You Are Not Alone take tashi. A cikin motar a hankali yake miming ɗin waƙar yana ɗan gyaɗa kai sannu-sannu. Hakan ya sanya T shagala da kallon shi ta gefen idanu. A ɗan hargitse ya miƙe zaune daga kishingiɗen da yake, a hankali ya furta, ina wayata? Tsananin damuwa ya bayyana a saman fuskar shi, domin sai a lokacin ya tuna da shari'ar su Abdul. Da hannu ta yi masa nuni na inda wayar take, zuciyarta na dukan tara-tara domin bata san ta inda za ta fara shaida masa yadda abin ya faru ba. Ganin miss call ɗin mom aƙalla sun kai 8 ya sanya gaban shi faɗuwa. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai dialing ɗin lambar Barista Abubakar Sadiq. Ringing biyu ya ɗauki kiran nashi. A rikice Ahmad ke faɗin, Barista, how far? Cikin wata iriyar murya mai cike da rashin nasara Barista Abubakar Sadiq ya ce, Magana ba ta waya ba ce Ahmad, domin dukkanin wani shiri namu ya rushe. Shari'ar ta canja zani gaba ɗaya. Yanzu nake ƙoƙarin kiran ka dama.
Runtse idanu Ahmad ya yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayin da Barista Abubakar Sadiq ke gintsa dariyar da ke shirin ruguza mishi plan ɗin shi. Ganin Ahmad ya kasa magana na tsawon mintuna 3 ya sanya Barista Abubakar Sadiq cewa ina zuwa, tare da kashe wayar yana mai rushewa da wata iriyar dariya. Yayin da ya bar Ahmad tamkar wani gunki. A lokaci ɗaya zuciyarsa ta karaya matuƙa, tabbas kiran da Mom ta yi masa na da nasaba da rashin sa'ar da aka samu. Shin ta ina zai fara yi musu bayani, mai zai faɗa musu? Wata zuciyar cewa ta ce da shi, abin da kake aikata shi ne daidai Ahmad. Yarinyar nan na da buƙatar taimakonka matuƙa, ya zama wajibi. Ka yi kunnen uwar shegu da duk abin da za a faɗa a kanka. Ka ci gaba da shige mata gaba har lokacin warwaruwar komai ya yi. Wanda yake sa ran nan da kwana 5 lamarin zai zama tarihi. Wannan tunanin da ya yi ne ya sanya shi rage damuwa. Kiran da Barista Abubakar Sadiq ke masa ne ya katse masa tunanin shi. Ɗagawa ya yi ba tare da ya ce komai ba, sai ma dariyar Barista Abubakar Sadiq da yake jiyowa. Wanda hakan ke tabbatar masa da cewa kawai ya ba shi ƙafa ne. Murmushi mai sauti ya saki kafin ya ce barista ya yi maka kyau. Ko dai yaya dai ina taya ka murna. Barista Abubakar Sadiq ne ya ce kai ya kamata na taya murna ko? Hakika ka cancanci lambar yabo. Murmushi kawai Ahmad ya yi tare da faɗin ina zuwa, ganin sun ƙaraso gidan Siti. A daidai gate ɗin gidan ne ta ja birki yayin da ta ɗago da fuskarta a sanye tare da zuba masa idanunta. A take idanun nasu suka sarƙe domin shi ma ita yake kallo. Ƙastai da kanta cikin sauri, hakan ya ba shi dariya ya ce, har sai yaushe za ki ɗauke ni a matsayin yayanki? Bata ce masa komai ba, banda wasa da fingers ɗinta da take yi. Hakan ya sanya shi cewa ni zan wuce gida. A sanye ya ce, ta ce ka gaida Li, ko da yake ma zan kira ta anjima. Idanu ya tsira mata wani lokaci kafin ya ce to shi kenan tunda za ki kira ta ɗin. Ta ce na gode, sai Allah ya kai mu goben. Amin ya ce yana mai mayar da wayar shi cikin aljihu. Gida ta shiga ba tare da ta waiwaye shi ba, shi kuma ya koma driver seat ya nufi gidansa. Sai da ya wanka ya huta ne sannan ya dialing ɗin lambar mom. A lokacin suka ƙarasa gidan Dad. Cike da takaici Momi ke kallon wayar kafin ta ce, wai sai yanzu Ahmad zai kira ni. A sanyaye Dad ya ce, ba ni wayar. Ba tare da ya jira me Ahmad zai ce ba ya ce ka same mu a gida. Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Faɗuwa gaba Ahmad ya yi. Kwata-kwata hankalinsa ya kasa kwanciya duk da ya san laifinsa bai kai tsaurin haka a wurin iyayen shi ba. A sanye ya shirya ya nufi gidansu. Tsantsar tashin hankali ne mara fasaltuwa ya sanya Alhaji Sa'ad ficewa daga cikin hayyacinsa. Safa da Marwa yake yi yana tunanin mafita. Duk wanda yake ganin ya dace a ce ya kira a kan zancen Malik ya yi, amma babu nasara. Hakika ba wannan ba ne karo na farko da hakan ke faruwa da Malik kuma yake warware matsalar da waya guda ɗaya kawai. Amma me yasa wannan karon ake buƙatar zuwansa ofis ɗin IG gaba ɗaya? Tabbas akwai wata a ƙasa, amma ya gaza nutsuwar gano menene mafita. Ba shi da zaɓi inda ya wuce zuwa ofis ɗin tun kafin 'yan jarida su soma yamaɗiɗi da zancen. Ta ɓangaren Janaral Ashimi kuwa, ya sha baƙar wahala mara fasaltuwa a cikin 'yan kwanakin nan. Ya rame ya yi baƙi ga wani masifaffen ciwon haƙori da ya saka shi a gaba, wanda ya sanya kanshi fara kumbura. Ciwo ne ya fara cinsa a hankali yana masifar wahalar da shi. Ga shi babu wata kulawa bare ya ji sassauci a cikin ransa. Kwance yake yayin da hawaye ke zarya a kan kuncinsa. Tsananin zafin da jikinsa ya yi kaɗai ya isa ya firgita mai sauraro gaba ɗaya. Zafin iskar bakinsa kaɗai ta isa ta sanya ruwan sanyi ya yi ɗumi. Ga wani irin nauyi da kanshi ya yi masa yayin da abinci ya gagari bakinsa. Ruwa kaɗai yake iya sha ya ji daɗinsa.
Bugu da ƙari ga matsananciyar damuwar halin da iyalin shi suke ciki. A hankali ya rintsa ido yana mai jin zuciyarsa na masa wani irin zafi. Hakika Alhaji Sa'ad ya kai ƙololuwa wajen iya ta'addanci da zalunci. Amma ko ba shi ba, wata rana sai Allah ya kawo wanda zai tona asirin Sa'ad, domin jikinsa na ba shi mutuwa zai yi ko ba a auna jininsa ba. Hakika ya hau ba kaɗan ba, ko wannan ya isa kashe shi ba tare da ɗigon jini ba. Hakika alhakinsa da na iyalansa ba zai bar Alhaji Sa'ad ba. Suna rayuwarsu cikin tsananin so da ƙaunar juna ya ɗauki almakashi ya datse musu wannan farin ciki. Yayin da ya dasa musu baƙin cikin da suke ɗanɗanar zafinsa a yanzu. Ya Rabbi samawati wal ard, ka kawo min tallafi, ita ce kalmar da yake ambata, hawaye na ta zarya a saman fuskar shi. Da magariba ya Ahmad ya isa gidan Dad, a lokacin Mom na tare da Lee suna cin abinci. Yayin da suke fira jefi-jefi cike da tausayawa Mom ke kallon Lee. Hakika yarinyar na da haƙuri da kai zuciya nesa, da tuntuni aurenta da Ahmad ya zama labari. Yayin da a lokaci guda kuma baƙin cikin abin da Ahmad ɗin ya aikata ya turnuƙe mata wuya. Tabbas yau sai ya ga fushinta. Sallamarsa ce ta katse mata tunani, ba tare da ta ɗago ba ta amsa sallamar tasa cikinsa. Saboda sanin muhimmancin amsa sallamar. Lee ce ta ɗago ta dubanta gare shi, ba tare da ta ce komai ba ta ci gaba da cin abincinta. Haka tsaye tsuguna ya gaida ya ce, "Mom, ina yini? Na same ku lafiya?" Da ƙyar ta iya ta ɗago da fuskarta tana watsa masa wani irin kallo wanda ke tabbatar masa da cewar shi ɗin mai laifi ne. Tamkar ba za ta amsa ba ta ce, "Lafiya ƙalau," a lokacin shi har ma ya fidda rai da amsawar tata. Ganin Lee ba ta bi ta kansa ba ya sanya shi miƙewa ya bar falon ba tare da ya ce da ita komai ba. Hakan ya sa ta yin kwafa tare da girgiza kai. Dafa kafaɗarta Mom ta yi ta ce, "Ina zuwa," tare da miƙewa ta bi bayan Ahmad ɗin cikin sauri tamkar iska za ta ɗauke ta. A falon Dad ta tarar da shi ne a zaune a ƙasa, yayin da Dad ke saman kujera yana mai yi ma Ahmad ɗin duban tsanaki. A fusace Mom ke faɗin, "Ban yi tunanin zan tarar da shi a zaune ba, me kake jira ne?" Ta ce da Dad tana huci da ɗaga mata hannu Dad ya ce, "Haba Fatima, idan hankali ya gushe fa wani hankalin ke nemo shi." Kan Ahmad ta yi gadan-gadan tana faɗin, "Tunda kai ba za ka iya dukansa ba, bari ka gani." A hanzarce Dad ya sha gabanta, fuskar nan tashi babu annuri ya ce, "Samu waje ki zauna." Ganin babu alamar Musa maganar shi ya sanya ta zama tana ta faman huci. Zama shi ma Dad ɗin yayi yana mai fuskantar Ahmad wanda a lokacin ke zubar da hawayen baƙin ciki. Me ya aikata hakan da Mom za ta ɗauki fushi da shi ta sigar da bai taɓa tunani ba? Ba kuka ba, ko kukan jini za ka yi sai mun ɗauki mummunan mataki a kanka kafin ka tozarta mu, mu za mu ladabtar da kai, cewar Mom tana girgiza ƙafafu. Gyaran murya Dad ya yi kafin ya ce, "Ahmad, ina son ka tattara dukkan wata nutsuwa taka zuwa gare ni. Ina son ka amsa min tambayoyin da zan maka, kada ka yi ƙoƙarin yin wasa da hankalina. Domin a yadda nake ji yanzu zan iya aikata maka ba daidai ba." Gyaɗa ma Dad kai ya yi a sanyaye, zuciyarsa na masa wani irin masifaffen zafi. A hankali Dad ya ce, "Wace yarinya ce ta yi picking ɗin wayarka ta lokacin da Fatima ta kira ka?" A firgice ya ɗago da fuskarsa yana kallon Dad cike da tsantsar mamaki. Mom da ke gefe ta ce, "Kana mamakin asirin da kake binnewa ya tonu ko?" Cike da tsawatarwa Dad ya ce, "Ba na son ki ƙara magana matuƙar ba ni na umarce ki ba." Ya mayar da akalar magana ga Ahmad, "Ina sauraron ka." Wani abu ne ya dirar masa a zuciya, ya rasa gane maganar da suke yi. Ta ya aka yi wayar shi ta je hannun mace? A iya saninsa T kawai ya san ya baiwa wayarsa sanda zai gana da CP. Sannan shi yana tantamar T ba za ta ɗaga wayar shi haka kawai ba.
To idan ma ita ta ɗaga, ya tabbatar da rashin sani ta aikata hakan. Murya a sanye ya soma cewa, ba na son kashe wayata, hakan ya sanya na miƙa ma wata a lokacin da zan shiga ofis ɗin CP. Maybe ita ce ta ɗauki wayar. Amma wallahi azim bayan wannan bayanin babu abin da na sani game da wannan batun. Ya ci gaba da faɗin, kuma ni a ganina hakan ba abin da zai ɗaga muku hankali ba ne, domin ni ɗanku ne, kun san halina fiye da yadda na sani. Kun san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Miƙewa mom ta yi tana yin wata irin dariyar takaici kafin ta ce, ya yi daidai Ahmad. Tana kaiwa nan ta bar falon a fusace yayin da ta bar Ahmad da baki a sake. Tsananin mamaki na sanya hawaye zubowa daga idanunsa. Hakika ya san illar fushin iyaye a kan 'ya'yansu, hakan ya sanya hankalin shi ya kai ƙololuwa wajen tashi. Taimakon da yake yi wa Tina ƙoƙarin shiga tsakaninsa da iyayensa har ma da matar shi, amma yaya zai yi? Har cikin ƙoƙon ransa yake son taimaka mata, bugu da ƙari ga wani masifaffen tausayinta da ke yawo a cikin jinin jikinsa. Hakika ba zai huta ba har sai ya ga komai ya daidaita. Idanu Dad ya zuba masa yana yi masa duba irin na tsanaki. Rashin zuwansa kotu na shayar da shi matuƙar mamaki. A hasale Dad ke faɗin, na ji wannan, amma me ya hana ka zuwa kotu yau? Me ya hana ka bayyana a matsayin lauyan da yake kare wanda ake tuhuma? Numfashi mai nauyin gaske ya ja kafin ya ce, na yi ma mom bayanin ba tun yau ba. Na sanar da ita hakan tun kafin faruwar lamarin. Sai dai ta nuna rashin jin daɗinta da kuma rashin amincewarta. Dad ya ce, shi ne kuma ka aikata duk da ta nuna rashin yardarta da ta yi ko? Ahmad, ka san girman laifin da ka aikata kuwa? Ka san girman zunubin da kake ɗaukar wa kanka? Ka san masifar fushin uwa a kan ɗanta? Hakika yarinta na ɗawainiya da kai Ahmad, amma ba ita ce za ta baka damar aikata kowane irin shirme ba. Ka yi hankalin da za ka bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Bai kamata a wannan lokacin hakan ya dinga faruwa ba. Har ga Allah na yafe maka, sannan na janye fushina a kanka. Duk da baka bani wata hujja da zan yi na'am da zancenka ba. Sai dai na yi duba zuwa maganarka ta farko na cewar mun san abin da za ka aikata da wanda ba za ka aikata ba. Ka yi ƙoƙarin kiyayewa nan gaba. Ya miƙe yana kuma faɗin, idan na shawo kan Fatima zan kira ka ka ba ta haƙuri. Tashi ka ɗauki matarka ku tafi gida. Yana kaiwa nan ne ya bar falon ba tare da ya jira cewar Ahmad ba. Sosai ya ji sanyi na ratsa ilahirin jikinsa. Zuciyarsa ta yi fes domin ya san tabbas Dad ba zai taɓa samun hutu ba face ya shawo kan mom. Sai dai shi ma ba zai sake maimaita irin wannan gangancin ba. Jiki a sanye ya miƙe duba ga yadda ya aikata babu ƙarya. Banda hutu ba abin da yake buƙata a halin yanzu. Falon mom ya nufa inda yake da tabbacin Lina nan. A kwance ya tarar da ita a saman doguwar kujera yayin da ta kare fuskarta da hannunta yadda babu mai iya ganin murmushi gani. Murmushi ya ƙarasa daidai inda ta ɗora kanta ya zauna yana mai janye hannun nata. Ba tare da ta ce komai ba ta sanya idanunta cikin nasa tana yi masa duban tsanaki. Daga bisani kuma ta lumshe idanu tana jin zafin halin ko in kula da yake nuna mata a wasu lokutan. A sanyaye ya ce, Habibti, tashi mu tafi gida. Shiru ta yi mishi maimakon ta ba shi amsa, hakan ya sanya shi kuma faɗin, haba gimbiya, tashi mana. Yana mai ɗago da ita ta samu masauki a jikinsa. Hakan da ya ne ya sanya ta buɗe idanu tare da zuba su a saman fuskar shi kafin ta ce, me zan je in yi a gidan da ba a buƙata ta a cikinsa? Da mamaki yake dubanta kafin ya ce, haba Habibti, ke kanki kin san ke ce fitilar da ke haske zuciyar mijinki. Sannan ke ce fitilar da ke haske gidan Ahmad, idan babu ke ai kin ga babu gidan. Ya ƙarashe maganar yana faɗin, tashi mu tafi kin ji mai diya. Mamakin maganganunsa ke bata domin wani lokacin Sai ya nuna ya damu da ita, wani lokacin kuma ya aikata akasin haka. Tsayar da dubanta ta yi gare shi sannan ta ce, "Ka manta kai ɗin ne mai laifi ne a gare ni da kuma iyayenmu." Ta furta a gajarce tamkar wacce aka yi ma dole. A sanye ya ce, "Ki min uzuri Li, akwai wani aiki da nake yi ne mai matuƙar muhimmanci. Yanzu ma ya kamata a ce na fara shirin kwanciya sabida gobe da sassafe zan fita." Hawayen da take dakatarwa ne suka silmiyo mata. Murya na rawa take faɗin, "Na yi tsammanin ni ce mutum ta farko bayan iyayenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ka. Baya ga haka, zuwa kan 'yan uwanmu kuma. Hakika ya Ahmad, ka tabbatar min da ni ɗin ba komai ba ce a cikin rayuwarka da sabgoginka. Domin bai kamata ka tsallake shari'ar Yaya Abdul ba, ka tafi abin da kake ikirarin abu mai muhimmanci a gare ka." Lumshe idanu ya yana mai jin tabbas bai kyauta ba sam. A hankali yake furta, "Tabbas ni ɗin mai laifi ne a wurinki da wurin iyayenmu baki ɗaya, amma kuma ya kamata a ce ki yi min uzuri Li. Ban tsaya wa Abdul a kotu ba, amma na kawo wanda ya tsaya kuma aka samu nasara wanda bai isa ya kankare min laifi a gare ki ba da iyayenmu baki ɗaya. A sanyaye take da kai ne kafin ta ce, "Ya kamata dai ka ringa yin nazari kafin aiwatar da komai." Murmushi ya ce, "To na ji, ni dai tashi mu tafi gida." Murmushi ita ma ta yi sannan ta miƙe tana faɗin, "Ina zuwa," tare da yin hanyar kicin. Abinci ta zuba masa a womas ta kuma sanya womas ɗin a cikin basket. Fitowar da ta yi daidai da miƙewarsa, yana duban agogonsa da yake maƙale a tsintsiyar hannun shi ya ce, "Mu tafi ko?" Gyaɗa masa kai ta yi, shi kuma ya sunkuya ya karɓi basket ɗin suka nufi parking lot. Driving yake yi tana yi masa fira jefi-jefi yana ɗan murmusawa kaɗan. A daidai lokacin kiran T ya shigo wayar Lee. Duban wayar ta yi tare da kawar da kanta gefe, haka kawai take jin haushin T ɗin babu gaira babu dalili. Ahmad da ya lura da hakan ne ya ce, "Ba kiranki ake yi ba?" Maganar da ya yi ce ta sanya ta picking wayar ba tare da ta ba shi amsa ba. Yayin da shi kuma ya gyaɗa kai a sannu yana ci gaba da tuƙin da ke gaban shi. Haba Wali, babu faɗa, me ya kawo gaba? Kallon Lee Ahmad ya yi da mamaki. Jin ta saka wayar a speaker yayin da voice ɗin T ya daki kunnuwansa. Murmusawa ya kaɗan yana kallon ƙwayar idanuwan Lee. A kan ta baiwa T amsa. Numfashi mai nauyi ta saki kafin ta ce, "Ke ya kamata in faɗa haka ai." Murmushi T ta yi ta ce, "Wallahi Lee ba za ki gane ba, abubuwa ne suka sha kaina. Insha Allahu zan yi miki bayanin komai dalla-dalla idan komai ya daidaita." Wani guntun murmushi Lee ta yi da gefen baki ta ce, "Allah sarki a gajarci." Wani iri T ta ji yayin da al'amarin ya yi mata wani bambara kwai namiji da suna Hajara. Kashe wayar da Lee ta yi ne ya sanya hankalinta tashi. Hawaye har ya wanke mata fuska. Tana tausayin kanta da kuma Ahmad. Sai dai zuciyarta na gargaɗinta da rashin kyautatawa Lee ɗin, amma yaya za ta yi? Tun da farko ta nuna Ahmad cewa su sanar da Lee zancen, amma ya ƙi. Ya ƙi nuna yardarsa a kan hakan. Ita yanzu tana cikin tsaka mai wuya. Hakika ta sanya kanta cikin lamarin da yake barazanar ruguza amintakarsu da kuma mutuncin da ke tsakaninta da ya Ahmad har ma da iyayensu da Lee ɗin gaba ɗaya. Kifa kanta ta yi da gwiwa tana sauke numfashi sama-sama yayin da sabbin hawaye ke kuma kwarara a saman kuncinta. Ɗago da fuskarta ta yi sanadiyar dafa ta da aka yi, narkakkun idanuwanta ta sanya a cikin na Mami kafin daga bisani ta janye nata idanun tana mai share hawayen. Zama Mami ta yi ta fuskanci Fatima, hakika ba damuwar rashin abbansu ba ce kaɗai ke damunta, har ma da wani damuwar daban. A hankali Mami ta furta, "Duk yadda za ki gaba da ɓoye min damuwarki, to ki sani ba ki da kamar maminki, sannan kukan da kike yi ba shi ne mafita ba. Da tashi kika yi kika miƙa Allah lamuranki, da tuni kin ga canji a cikin rayuwarki.
Ba zan ce dole sai kin bayyana min damuwarki ba, amma ki sani ɓoye min da kike yi na sanya zuciyata cikin waswasi. Domin hakan na fahimtar da ni cewa shin har kin yi girman da za ki ɓoye min da damuwarki? Zubewa Ti ta yi a jikin maminta tana kuma fashewa da kuka, lamarin da ya sanya zuciyar mamin yin sanyi kenan. Ta shiga baiwa Ti ɗin baki. A hankali ta furta, "Haƙiƙa ba ni da kamar ki mami. Amma ki yi min uzuri zuwa da wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Allah ya miki albarka." Amin, ta ce tana mai pecking ɗin mami a forehead ɗinta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Wa Ya San Gaibu, wanda Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.